عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك أنه قال: إذا ظهرت المعاصي في أمة أمهم الله بعذاب من عنده، فقيل له: أما فيهم يومئذ أناس صالحون؟ قال: بلى، يصيبهم ما أصاب الناس ثم يصيرون إلى مغفرة من الله ورضوان. اللهم اجعلنا في زمرة هؤلاء. واتقوا الله أيها المؤمنون، فاتقوا الله أيها الإخوة المؤمنون، وانقذوا السفينة من الغرق بالحذر عن الغفلة عن الله وعن سلوك سبيل الهداية وطريق السعادة والرشاد في كل ما يرضي الله. واعلموا عباد الله بطاعة الله عز وجل، واقتدوا بأوليائه في ذلك، وفي ذلك نجاة وسعادة في الدنيا والآخرة. وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. أيها الإخوة المؤمنون، واتقوا الله جل وعلا ثم توبوا إليه، يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله. أيها الإخوة المؤمنون، هذا ما بدا لي، فإن أصبت فيها فمن الله سبحانه وتعالى، وله الحمد على فضله وتوفيقه، وإن أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان الرجيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. ثم بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا جميعا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وهدانا جميعا صراطه المستقيم، وثبتنا على الهدى والحق، وسلك بنا نهجه القويم، وجنبنا طريق أصحاب الجحيم. واستغفر الله العظيم ثم توبوا إليه عباد الله. اللهم اغفر لنا وارحمنا واعف عنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر عبادك الموحدين المجاهدين في كل مكان. Bayan haka ‘yan uwa, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina mai mika wannan cikakkiyar godiya a gare sa subhanahu wa ta'ala, tare da isar da gaisuwa da addu'a da fatan alkhairi ga farin jakada sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalan gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka yi koyi da shi har zuwa ranar sakaya, Allah ya samu cikinsu. Game da yan uwa suka ji nassin huɗu ba a taƙaice da ya gabata daga bakin da ya karanta da harshen da yake koyo, komai gwargwadon yadda ya iya, domin ɗan adam ba wace gwargwadon iyawarsa. Za mu fahimci ma'anonin abin da ya samu a ciki ya sawaka gwargwadon iyawa da harshen da muka saba da shi, shine harshen Hausa. Gashin bayan maudu'in mu a yau, ya yan uwa, bayan dukkan abin da ya gabata na muqaddima, shine ar-rifqu bil muslim, ar-rifqu bil muslim thumma hazar ma'asiyat Allah. Tausayawa musulmi, ka zamo mai tausaya musulmi dan uwanka, sannan ka yi taka tsantsan da sa'a ma Allah. Ya yan uwa, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ku bautata masa, ku yi masa biyayya. Ba ku da wani abin bauta in ba shi ba, sannan ba ku da mai reno in ba shi ba. Ku luzumci umarninsa, ku yi taka tsantsan da abin da Allah hana ku. Ya ‘yan uwa, fa fi hadhihi al-ayyam allati ittarba fiha al-iqtisad, a cikin wayannan kwanaki da muke cikin sa na duniyar yau, wanda tattalin arziki yayi wato yake cikin tashin tashina, tattalin arziki yake tashin tashina, waqtafatil amwal, dukiyoyi suka bata, wato suka ɓoye kamar babu, kuma akwai, amma dukiyoyi shi suka wato kamar sun bata babu, amma kuma suna na hannun wa'insu. To a irin wa'annan kwanaki da muke cikinsa a yau, wa rakidat fiha alharkatu tijariya, Kuma cikin kwanakin da motsi na kasuwanci wato ya gurɓace, ya zan kasuwanci ya je ƙasa, ya je ƙasa sosai, babu wani takhrikat game da kasuwanci bana, amma kasuwanci bai da kazar-kazar, kazar-kazar na kasuwanci ya gurɓata. Wasaran nasu kama yuqalu ghasibun wa maghsubun, mutane sai suka zamo kamar yadda ake cewa, wato daga mai ƙwace sai dan ƙwace, daga wanda aka ƙwace sai dan ƙwace. Ya subhanallah, bala'o'i da fitintunu sun yawa, abin da ba ka tunanin a aikata don neman duniya wallahi sai an ma wuce wurin. A wannan hali da nake magana a kai, yujdaru bil muslim, abu ne mai sauƙi ga musulmi na gari, an yarfiqa bi akhihi muslim. A irin wannan hali da ake cikin sa na ambata, kai ka tausaya ma dan uwanka musulmi a irin wannan yanayin, ka tausaya wa dan uwanka musulmi. Wa an yuqaddara dhurufuhu, kuma ka samu iko ka kaddara ayyukanka ta huskar taimakawa ɗan uwanka musulmi a irin wannan yanayi da ake cikinsa. Na faɗa muku cewa wannan yanayi ne wanda yake ittarba fiha al-iktisad, tattalin arziki ya shiga tashin tashina, sannan dukiyoyi sun ɓaci, sun ɓuya, kazar-kazar na kasuwanci ya gurɓata, mutane sun kare da yawa. Wato an shiga irin wani lokaci da ake aka wato ake aka wannan Yahuda suka kiro na ra'samaliya. Ra'samaliya wato me zan kira shi, kamar yadda suke ambatan shi, wato ma'anarsa dai mai ƙarhi ya ƙara ƙarhi, mara rauni ya ƙara rauni. Haka muka zama yanzu, wanda duk ke da ƙarhi zai ƙara ƙarhi, zai yi sama, wanda kuma yake maraunani zai ƙara zuwa ƙasa. Haka muka wayi gari a yanzu a majoritin mu. Yan jari hujja kenan, jari hujja. To a irin wannan yanayi da muke cikinsa, ka tausaya ma ɗan uwanka musulmi, kai ɗan uwa, ka ƙaddarta ayyukanka dangane da haka. Abu na farko, fa'alar da'inu an yanzura al-mudayyin hatta yatasarrafu al-wafa. Kiran da nake yi na farko ga al'umma a wannan mawdu'in mu shine, wanda ya ba da bashi ga wasu, wanda ya ba wani bashi, to ana baka shawara ka shaurara ma wanda ka ba wannan bashi har ya samu sauƙin da zai biya ka. Yana daga cikin umarni a musulunci da kuma tausaya wa ɗan uwa musulmi. Babu ko shakka mutane na cikin bashi, ku da kuka ba da basukan ku tausaya, ku saurara wa masu wanda kuka ba bashi har su samu abin da za su biya ku da shi. Allah ya sa a iya. Abu na biyu, wa yusdaru bi ahli al-amwali, kuma abu ne mai sauƙi ga masu dukiya, yana da sauƙi ku yi haka, an ya'tafu ala ikhwanihim, ku lausasa ku tausaya wa ƴan uwanku, wa yuwasunahum bima atahumullahu, ku yalwata musu da abin da Allah ya baku. Kama annahu yata'ayyana ala almudayyin, kamar kuma a lokaci guda yadda yake bayyana yake zama fili ga wanda yake almudayyin, shi wanda ya ci bashi, alqadir an yubarra dhimmatahu min huquqin nasi, duk wanda ya ci bashi kuma yana da ikon ya kuɓutar da wuyansa akan haƙoƙan mutane, to wajibi ne ƙoƙari biya su bashinsu. Fa haula la yadri mata ajluhu, domin kai da kaci bashi baka san wane lokaci ajalinka zai zo ba. Fa yadhhabu wa ma'ahu ana addiyun, idan ajali ya zo Za ka fice ka bar duniya ka tafi tare da kai da nauyin basukan mutane a kanka, wa hisabiha, da hisabin bashin, wa iqabiha, da uqubar bashi, wa yatrakun amwala liwarasatahu, sannan abin da ka ci bashin ka bar shi baya ga magadanka, hisabi na jiranka. Da ka yi ƙoƙari ka biya bashin mutane da ke kanka gwargwadon iyawa. Allah ka ba mu ikon biya. Ya yan uwa, abu na huɗu, nafsul mu'min mu'allaqatun biyadillah. Rayuwar mumini ta rataye ne a hannun Allah, ta rataya a hannun Allah ne. Don haka baka da tacewa, baka da iko, baka da wata dama a kanta, Allah sai dai ga dama. Don haka ka garzaya. Abu na biyar, wa inzarul mu'sir war rifqu bil ajiz an al wafa'i min shiyamil kiramis salihin. Saurarawa wanda bai da shi da ka bashi aro, da tausayawa ga gajiyayye wanda ya gaje biya, ya kasa biya, min shemil kiram, yana daga cikin ɗabi'ar mutanen kirki. A ce an yahe ma, an ma kyautar abin, ko an jinkirta ma duk lokacin da ka samu ka kawo, ɗabi'a ce ta mutanen kirki. Allah ya sa mu cikinsu. Wa min siffatil mu'minin, kuma yana daga cikin siffofin mu'minai masu imani, Allah ya sa mu cikin su. Karewa, wa qad amara bihi rabbul alamin, ubangijin halitta yayi umarni da ayi haka, Allah ka sa mu iya. Bal ya yan uwa, al afdal wal akmal, abin da yafi fifiko yafi kamala, an yatawadha al ghani, kai mai wadata ka ɗauke an ba'd dainihi lil mu'sil, ka ɗauke sashen wani abu na bashin da kake bi ga wanda bashi da wato ke cikin tsananin baya iya biyawa, ko baka cire masa gaba ɗaya ba, rage masa nauyin bashi. Ubangiji ta'ala yana faɗa muna, yana ba mu umarni a cikin littafin sai yana cewa in kana zu usratin fa nadira, wanda aka baiwa bashi in ya kasance cikin tsanani na rashin biyan bashin, a shaurara masa ila mai sara har lokacin da ya samu saukin da zai biya. Umarni ne daga Allah. A ƙarshe sai Allah ya ce wa an tasaddaqu khairul lakum, kai ku ce ma kun yahe kun yi sadaka ma shefi alheri gare ku ya ku mawadata. Hadal hitab tuwajjahu ila al-agniya, ana fuskantar da wannan magana ne da masu kuɗi. Kai ka ba da basussuka ga waɗanda ka ba bashi, Allah ya ce ka shaurara musu zuwa su samu sauƙi su biya, amma ma ka yahe ma ka yi musu sadaka ma ai yafi alheri gare ku. Allah ya ce in kuntum ta'lamun, idan kun kasance kun san haka. Sannan a lokaci guda ya jama'a, wala yajuzu lid-da'in an yashtaki al-mudayyin wa yahbisahu. Baya halatta ga wanda ya ba da bashi, baya halatta ga wanda ya ba da bashi ya kai wato ainihin wanda ya ba bashi gidan kaso, ya je ya tsare shi, ya kai ƙaransa a gidan kaso, ma'ana ya kai shi a hukuma a kama shi a tsare. Dalili, dan yana bi ne bashi. Wa huwa ya'lamu annahu la wafa'ala, alhali ya san bai da abin da zai biya. To in ka kai shi aka daure shi, da mi zai biya? Yanzu a ɗauri kashi ko a bata igiya. Idan kana bin mutum bashi kun bai da abin da zai biya, kuma kasa aka kama shi aka tsare shi, to da mi zai biya ka? Yanzu sai dai ya zama a can. To da mi ka karu? Shi yanzu dai bai da abin da zai baka, kuma ka kai shi an ɗaure shi. Kaga haka da zauna gidan kaso illa ma sha Allah. Dan uwanka musulmi kar kai masa haka. ‘Ya'yan uwa, Allah ya samu iya. Matsala ta gaba, wa amman lazina yatawata'una ala madayanatin suriyatin wa yadkhulu al-madayyin as-sijna hatta tusaddada anhu ad-dawla. Sana akwai wa'insu da suke hada kai, suke hada baki, Akan basussukan da suka ci, sai su haɗa baki, su suka ci basukan, sai su wa'ida suka ci basukan sai su haɗa baki. Idan suka haɗa bakuna tsakaninsu don su kibiya, don a kama su a kai su gidan kaso, a kai su gidan kurkuku. Idan an kai su gidan kurkuku, wato gidan kurkuku, gidan kaso, wato sun yi haka ne don hukuma ta ji ai wane da su wane da wane suna tsare, wai ta sai ta biya bashin. Aw lijnatul wafa, ko wata kungiyoyi da ake samu a musulunci masu taimako na biyan bashin masu bashi. Nan ba mu da su a Najeriya, amma akwai su a ƙasashen waje, ana kiransu lijnatul wafa. Ƙungiyoyi ne na taimako na agaji, sukan tara abin da suke iya tarawa don ɗai wato fito da wanda yake cikin tsanani ko cikin wahala. Labari ya kai wannan ƙungiya an kamawa ne akan bashi bai iya biya ba, sai su garzaya su je su biya masa bashin a fito da shi. Suna su taimakon da suke yi kenan. Nan ba mu da wa'annan ƙungiyoyin. In ta shafe ka dai ta shafe ka. To wasu suka gane haka sai su ci basukan mutane. Idan suka ci basukan mutane sai su haɗa baki su ƙi biya, a yi ta balbalin bala'i har a kama su a kai su don su jira ɗaya daga cikin abubuwan nan biyu faru, ko dai gwamnati ta kwato su ko kuma a lijinatul wafa'i ta je ta biya a fito da su. To wa'annan kam azzalaman kansu ne. Fa haula'i muqtaluna al-khasirun, wa'annan taɓaɓɓu ne, masu hasara ne, wa'anda suke wato suke dubara dan su ci dukiyar mutane da barna. Hum ubadud dirhami wad dinar, wato sun zama bayan dinari da darhami, wato sun zama bayan kuɗi kenan. Fa idza tahaqqaqa amruhum, idan al'amuransu ya tabbata aka gano hila suka yi, fa yajibu ta'dibihim, ya wajaba wato aladabtar da su, ay musu wato ladabi, a nuna musu tarbiyya, wa adamur rafa'atu bihim, ar-rafqatu bihim, kuma a daina tausaya musu domin san kai suka yi. Wa amma allazina ya'khuduna amwalan nasi wa yarhilunaha ila amakin al-ukhra. Sannan kashi na bakwai, akwai wa'insu daga cikin mutane su kuma nasu dabarun da suke yi na cin dukiyoyin mutane da barna. Su kuma idan suka anshi dukiyoyin mutane, su karɓi jari hannun masu kuɗi ko kaya hannun masu kuɗi, sai su je da su can wani wuri, su bar sitat ɗin su kuma wani sitat, in ma ta kama har ƙasa suna iya bari. Wa yarhiluna ila amakin ukhra, su tirata zuwa wa'in wurare daban, su bar inda suka anshi ba sukan mutane. Wa yad'una al-isara, in suka kuma sai su dinga buguwa suna cewa wallahi suna cikin tsanani, suna cikin wahala, abubuwa ba daɗi, abubuwa sun kakkare da sauransu. Su dai samu dubaru da ƙaryace-ƙaryacen da suke yi wa masu kuɗi, kuma ba sa kusa da su, ballantana ma wato ko a hukunta su. Su kuma nasu dabaran suke yi kenan a haka. Fa haula'i yujdaru al-hadar, yajibu al-hadru minhum. Irin wa'annan mutane ya zama wajibi a yi taka tsantsan da hulɗa da su da mu'amala da, domin miyagu ne, macuta ne, masu neman wato karya masu shine masu dukin mutane da wato da barna. Da haka ya zama wajibi a yi taka tsantsan da su, wa adami tamkinihim wa amsalihim min al-amwali. Sannan kuma kada a ba su dukiyoyin, kada a yi hulɗa da su, su da ire-irensu daga cikin daga dukiyoyin mutane. Wato in aka gane irin waɗannan mutane, kar a ba su rance, kar a ba su bashi. Azzalumai ne, macuta ne. Allah ta'ala ka raba mu da cuta. Ya ƴan uwa, akwai haɗari mutum ya ci dukiyar waninsa ta hanyar da ba halal ba, musamman a irin wannan kwanaki na wannan wata da muke cikinsa, a samu mutane suna zalunci, a samu mutane suna cin amana. Wai ka cika cikin kada haram a wannan azumin, to ina azumi? Ka cika cikin kada haram, abin da ba a baka ba, ko ka yi ci, wato ka yi ci da addini, ka yi ci da addini.
Kuma wanda alhali ka san haram ne, a irin wannan halin, a irin wannan azumin, wallahi mutum ya halaka. Ka ƙona kanka, kayi ne da wato da kishin banza da yunwa banza. Da haka ya jama'a, yi ƙoƙari ko ruwa za ka sha ka rayu, yi ƙoƙari ka sha ruwan ka rayu wa abin da ya zama halal ɗinka ba haram ɗinka ba. Wallahi babu alkhairi ga mutumin da yake buɗe bakinsa da haram, ka yi aikin banza wallahi. Babu alkhairi mutumin da yake buɗe bakinsa ko ya ci abincin suhur da haram, alhali kuma ya sani. Allah ya kiyaye. Ya Allah ta'ala ka tsare mu. Fattaqullaha ayyuhal mu'minun. Ku ji tsoron Allah ya ku masu imani. Da haka wannan kaso da na faɗa na ƙarshe, masu amsar dukiyoyin mutane su ƙara gaba, su je suna bugowa suna cewa suna cikin wahalhalu da tsanani da sauransu bisa ga ƙarya. Ku yi taka tsantsan da su, kada ku yi hulɗa da su, kada ku ba su dukiyoyinku. Wal mu'minu la yuldagu min hujri marrataini. Shi mumini ba a sukarsa cikin rami sau biyu. Mutum ya cuce ka ɗaya, ya cuce ka na biyu, kuma ka sake amince masa, mumini baya haka. Wanda duk ya cuce ka, rabu da shi. Allah ya kare. Al-mu'minu kaisun fatan, ibadallah. Mumini wato mai kaifin hankali, mai hankali ne, mai kaifin tunani ne. La yanbaghi an yal'aba bihi al-mukhtalun al-makirun. Baya dacewa a matsayinka na mumini mai hankali, mai kaifin tunani, masu dubaru da cin amana da makirci wato su yi wasa da kai. Kada ka bari su yi wasa da kai, kada ka bari su yi wasa da dukiyarka. Allah ta'ala ya kare mu. Allah ka raba mu da zalunci. Maudu'in mu na biyu, ya ƴan uwa, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ku sani innan nasa fi ghaflatin mu'ridun. Mutane suna cikin raukana da kau da kai. Fatamadau wa asau wa nasu, suka dage a cikin raukana, suka yi sabo, suka manta anna tamada fil ma'siyati wadh-dhunubu wal mujaharatu biha ila janibin annaha burhanun wa dalilun ala ghaflatin anillahi subhanahu wa ta'ala wa an masiri ilayhi al-mar'u fil akhirah. Babu ko shakka sun manta cewa ita sabo, dogewa cikin sabon Allah da zunubai da yin laifuka ɗin a fili ƙarra zuwa wa'insu sasuka, dalili ne kuma hujja ne akan cewa mutane sun raukana sun bar Allah. Mutane su dage cikin sabon Allah, su saba, su manta. Wallahi wannan dalili ne da hujja yake nuna mutane sun rabu da Allah, ba su ba Allah, sun raukana ga Allah subhanahu wataala. Kuma sun manta wa amma masiru ilaihi almar'u fil akhirah, da makomar mutum a lahira. Duk wanda ya san makoma mai muni ce makomarsa, kuma ya ci gaba da wannan abin da yake na muni, babu ko shakka yana cikin waɗanda suke raukanannu gafalallu gabanin Allah subhanahu wataala. Wa hiya aidan tanakkuru jamil, kuma inkari ne da musun abu mai kyau na daga Allah. Wa kufrun wa juhudun, kai ma haka butulci ne, kafircewa ne, cin musu ne li ni'matillahi, ga ni'imar Allah subhanahu wataala. Fa inna ni'am min haqqiha wujubu shukr, ibadallah. Ita ni'ima idan Allah ya maka, daga cikin haƙƙin ni'ima shine wajabcin godiya. Wajibi ne ka gode ma ni'imar Allah. Almun'amu biha, ka gode mu wanda ya ni'imta maka wannan ni'ima. Dan haka a gode ma ni'imar Allah, wala yakfuru, kada a yi wa Allah butulci, bal yuhmadu, a'a, godiya ake yi, wa yuta'u, biyayya ake yi wa Allah, wa yu'badu, biyayya ake wa Allah da bauta, wala yu'sa, ba a sa'a masa da imar da Allah ya yi. Fa iza an kasa al'amru aw al-wada, fa iza an akasa al-wada, idan tsari ya birkice, wato hagu ta kuma ba yake nan, Faqamatul ma'asiyati badalan an ta'atillahi, sabo ya tsaya madadin biya Allah, madadin biyayya ga Allah sai aka maida sabo gurbin biyayya Allah. To kan zalikin quranan lil jamil wa kufranan wa juhudun, wannan ya zama musu ne mutum yake yi da abu mai kyau, buturcewa ne yake yi wa Allah, jayayya yake da ni'imar Allah. Fa hallatin niqam, dan haka azaba daga Allah za ta iya sauka a kowane lokaci. Wa nazalal bala, bala'i zai iya sauka ga dan adam a kowane lokaci. Wa azamal khatab, uqubobi wato balbali na kiraren wuta za su girmama. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ya faɗa ya ce zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha biha ala qaumin. Ubangiji ta'ala bai kasance ba da ya canza wa mutane ni'imar da ya musu ba. Allah bai kasance yana canza wa mutane ni'imar da ya ni'imta musu ba, sai ce hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun canza wa kawunansu. Don haka in kaga canji to kai ka ji binciki abin da ya bi, wato abin da ya gabata gare ka. Allah bai taɓa canza wa mutane ya salwantar musu da ni'imar da ya musu, ya ce har sai sun canza ma Allah. Da haka halin da muke cikinsa na canza wa Allah, sai Allah ya canza mu da irin halayen da muke ciki. Kuma kar ku yi mamaki, wai masu karin magana suna cewa kama kuntum yuwallu alaikum, kamar yadda kuke haka za a ta shugabantar ku. Kar ku yi mamaki irin shugabannin da za mu samu, irin shugabannin da suka dace da halayen da muke ciki da barnar da muke cikinta. Wallahi kar ku yi mamaki yanayin da muke ciki da halin da muke ciki da irin canjin da muke ciki, muka canza wa Allah, sai Allah ya canza mana ta kowane sashi. Da haka sai a baku shugabanni daidai da irin yanayin da kuke ciki da halin da kuke ciki. Ku zage su, su zage ku, ku tsine musu, su tsine muku. Dama da bace mafi sharran shugabanni su ne wa'inda allazina tal'anunahum wa yal'anunakum, wa'inda kuke ta Allah tsine muku, su ma wace kuma Allah tsine muku. Manzo Allah ya ce to wannan sun fi sharrin shugabanci. Da haka kalli halin da ake ciki, wai ba cinya ba kafar baya. Kowane shugaba in ya zo, kafin ana tafi ana tafi, kafin ƙarshe kaji mutane sun kuma suna tsinuwa. Shi ma can in ya husata, shi ma ya ce to kuma Allah tsine muku, shikenan duk a taru a tsine ma juna. Sauki zai samu sai yan an gyara ya zo. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, a wata aya hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Waccan ɗaya ayar ta zo a suratul Anfal, ɗaya ayar ta zo a suratul Nisa'i. Allah bai canza wa mutane har sai sun canza wa kawunansu. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim ɗin nan, har sun canza abin da ke kawunansu na kirki zuwa ga abin da ba kirki ba, na da'a zuwa ga abin da ba da'a ba, na kafirci zuwa abin na imani zuwa ga abin da ba imani ba. Wa hakaza in mutane suka canza, suka baddala ababen da ke kawunansu na mai kyau zuwa mara kyau, to shi ma sai Allah sai jarabce su, ya jarabce su da abubuwan wahalhalu da yadda ake ta tafiya dai ga a nan ga a nan dai. Ku duba dai halin da al'umma suke ciki. An shiga kunci, kuma kuncin har yanzu ba a warware ba. Har yanzu an ba da umarnin wani a fitar tsofaffin kuɗi su ma a yi mu'amala da su, to amma tsofaffin ma ina suke? Ai da akwai tsofaffin ko, to yanzu ina suke? Ai mai hali baya bari, wallahi mai hali baya bari. Wa'inda suka ɓoye su ɗin har yanzu za su ɓoye su, sai ran da kuma aka yi dab da cewa a to yanzu ka a daina an sa kuma ana buge-buge ana tsine-tsine. Amma mai hali baya bari halinsa sai dai a kashi. Don Allah ina tsofaffin kuɗin? Don Allah wanda adda su kawo, ina suke? Bankin ma har yau bai yi kiliya ba, har yau. Ba ana cewa an ce an shi tsofaffin kuɗin ba, yanzu ya abin ma sababbin ma kuma sun sake bacewa. Wai masifar dai ta kadde, wato kadde a mutu ba a shura ba. Masifar dai ko shi dai kawai dai sai an kicince cikinta. Ana cewa ka a anshi tsofaffin kuɗi, sababbi ake so. Suka yi wahala, ana ta wahala, ana ta wahala, yunwa sai ta kama ka baka da kokobo. In ka je sayan abu sai dai wanda ya tausaya maka taransafa, shi ma da ƙyar.
Ko kuma ya yi maka hulɗa ta riba, ya zare maka kuɗi, sannan yan ma in ka yadda a yi haka sannan ka ci abinci. To sai aka ce to yanzu tsofaffin kuɗin a dawo a ta karɓa. To yanzu an dawo a karɓi tsofaffin kuɗin, tsofaffin kuɗin ba su wadata ba, kuma kuɗin sababbin kuma sun ɓace, suna hannun suwa? Don Allah, suna hannun suwa? Ku waɗanda suke hannunku, ba ku jin tsoron Allah ku sako su? Su ji tsoron Allah su sako su mana, ai suna hannun mutane. Gobara aka yi suka ƙone? Da Allah ruwa suka fada, ruwa ya janye su? Suna nan fa hannun masu suɗin nan. Yanzu sai su turo ɗaukin kuɗin kaɗan, sabin kuma su janye su ɗauke. Kaga dai har yau dai wato ba a yi gaba ba. Har yau wahalar dai sai an shiga cikinta kawai, wahalar dai sai an shiga cikinta. Wato ni na rasa al'amarin ƙasar nan, duk in aka fito nan a fito nan, in an yi nan a yi nan. Wato wa'insu ne fa daga cikin mu fa, su ba sa son su ga kowa na walwala sai su kadai. Ila baka gane ba. Wallahi wasu ne a cikin mu, a cikin wannan al'umma ta Najeriya, ba sa son su ga kowa na dariya sai su. Ba sa son su ga kowa ya ƙoshi sai su. Ba sa son su ga kowa da riga mai kyau ko hula mai kyau sai su. Ba sa son su ga kowa ya hau abin hawa na gari sai su. Wasu ne a cikin wannan al'umma suke a Najeriya, da haka yasa ake wannan tafiyar kare da kura. Tafiyar kare da kura. Yau duk inda za a juya, duk abin da za a al'umma su samu sauƙi, su ba da miyan bakinsu ba, ba da san ransu ba, kun ba haka suke so ai ba. Su sun fi son a shiga wannan wahala su mai da mutane bayi tsakanin su, ƙarƙashin su. Karka rada, karka ƙara, mugunta kenan. Da haka ko an ce a anshi tsofaffin kuɗi, sun fito tsofaffin kuɗin kaɗan da kaɗan, ba su wadata ba, kuma wa'inda aka buga ɗin sababbin da ake takama da su, su kuma sun ɓuya. Iktafatul amwal wattarabat hablul iktisad. Igiyar tattalin arziki tana ta watsewa, tashin tashina tattalin arziki yana birkicewa, dukiyoyi sun ɓata, sun ɓuya, mutane suna cikin wahala har yau, har yau, har yau cikin wahalhalu ake. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala baya barci. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. Shi fa Allah kam baya zaluntar mutane da ko miskala zarratin, amma su mutane su suke zaluntar kansu. Da haka rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wannan shine ya kamata mu fuskanci Allah da shi, mu nuna ma Allah gajiya mu da kasa mu zaluntar kawunan mu, wataƙila mu samu sauƙi a wajen Allah. Amma wallahi ina tabbatar muku akwai wasu daga wasu jinsi daga cikin mu, wasu rijalun minan nasi, wasu daga cikin mutane da ba sa son ƙasar nan ta tafi daidai, ba sa son ƙasar nan ta yi kiliya, ba sa son ƙasar nan a samu sauƙi, ba sa son mutane su samu salama. Sun fi son salaman nan ta tsaya kawai a kawunansu daga su sai 'ya'yansu. Da haka duk yadda aka yi, duk shugaban da ya zo, sai sun bi hanyar da za su hila su lalata mai tahiya. Duk kirkinsa, duk kirkinsa, duk abin nan nasa, na faɗa kuma ina ta maimaitawa. A wani lokutan wallahi ka ji tausayin wa'anda, wato wa'anda suka samu shugabanci, ka ji tausayin su. Aksari da galibi wa'anda suke kewaye su wallahi ba mutanen kirki ba ne, mutanen banza ne. Da zarar da gaskin tausayin da nake wa gwamnonin nan da ciyamomin nan, hatta da 'yan majalisu da waye da waye, da zarar an ce an zaɓe ka, ka ci zaɓe, wallahi wani daga ran nan ya ɗauki hanyar da zai kai ka ga bokaye, miyagun malamai, don ya zamo a wurinka sai abin da ya faɗa, sai abin da yake so ka yi. Duk shugaban da kuke, aksarinsu da za ka yi fira da su, wallahi kwakwalwarsu ba daidai take, birkice suke. Akwai waɗanda idan suka fita waje sai su ji tunaninsu ya dawo, amma in suka shigo su ta ɗinsu sai tunaninsu ya birkice. Ka san dalili?
Wallahi miyagun waɗanda suke tattare da su ne, su suke ja musu waɗannan matsaloli. Wani bukatarsa kawai ya samu wani gashi daga cikin gashin jikin kai a tsafe shi, wani rigarka, wani takalmin kai yake so ya ɗauka, a ce takalmi ya ɓata. Wani son yake kawai ku ido biyu ya shafa kwalli na tsafi tozali. Wani son ɗaya yake baka hannu ku gaisa, ya tsafe hannunsa, da kun gaisa shi kenan shi ya gama samun sa'arka. Haka suke wa shugabannin nan, ina gaya maka. Shi yasa za ka ga an yi gaba ai baya. Da za ka zauna da shugabannin kai ba su shawara ta gari, kaza da kaza da kaza da kaza, in wani ya zo ya zauna da su sai goge waccan shawarar, sai ga duk abubuwa sun lalace. Da haka kake ganin shugabannin haka ba zage su za ku yi ba, ku tausaya musu. Wallahi wasu su an riga an gama musu jifa'i, an gama sihirce su, an gama kai su ga miyagun malamai bokaye wanda su suke tashi a yanzu, a sai musu manyan motoci ɗirka-ɗirka, wai don ɓacewa da naniyar ƙwaƙwalwa da rashin sanin Allah da rashin sanin inda aka dosa, wai boka za a biya mu kujerar Maka ko umra don saboda ɗibgewa da lalacewa. To hizo himi, ina ruwan kaba da shi? Me ya haɗa kaba da boka? Don Allah da ka biya mu banda hasara da taɓewa, malamin cibba za ka biya ma kujerar umra ko haji in banda ka lalace, in banda kai baka san Allah ba, tun me zai je yayo? Tsahin zai ƙara koyowa a can. Kawai kun mai da mutane mushrikai, kuna ta girmama su, kuna ta tara musu abin duniya, yaushe za su bari? Kun mai da su Allah. Ba ka yadda da Allah ba sai boka ko bokaye. Kana da malamai daban-daban amma malaman nan bokaye. Ka ƙi tsaya wa Allah, ka ƙi dogara ga Allah, kana ganin in ba su baka. Kai fa kake ba su. Idan boka da gaske ne hina iya barwa, to shi ba kansa mana. Yoshi wanda sai ka ɗauka ka bashi, kuma yanzu ka mai da shi abin biyayya, ka mai da shi abin bauta. Da ya maka tsafi, ba Allah ne ya jarabce ka ba, tsafin ya yi maka sai ka dace kawai sai ka mai da shi Allah ba. Kana tsammanin ba jarraba to ba ita daraji ne Allah maka ba. Da haka mutane su mai da hankulansu, kada su yi rayuwar banza a rayuwar duniya. Wallahi wannan duniya, idan duk duniyar ga aka ɗauka aka baka, wallahi in kai hasarar lahira ka gama hasara ta har abada. Kuma duk duniyar nan in iyayenka ne, babu wanda ya sai ƙwace ka wurin Allah. Kuma mulkin nan mun gaya muku babu wanda ke ba da shi in ba Allah ba. Ko ka nema ko kar ka nema, kai ma da baka nema ba, wallahi sai an jawo ka an ce kai ne. Ko da baka nema ba, muddin Allah ya tabbatar da kai ne, wallahi kai ne, ba yadda aka iya. Duk makircin mai makirci wallahi bai isa ba sai ka kai. Amma ba kwa gane Allah. Da haka kuke beba wa'annan mutane. To suna nan kusa da ku, su suke gaban damanku da hagunku da waye da waye, suke muku wani wato tawazi'u da wani biyayya da wani menene, sun kai ku ga bokaye, sun halakar da ku. Su bar ku ku yi wa al'umma adalci, ku kwatanta ma al'umma, ku yi abin kirki, ba za su bar ku ba. Amma maganin abin, ku bi Allah, ku riƙe askar, ku riƙe zikirori a bakinku, ku yi nafilfili na dare, ku yi ta roƙon Allah. Tsahin mai tsahi ba zai ci ku ba wallahi da izinin Allah. Amma al'amarin ƙasar nan ya wuce inda kake tunani. Wasu ne suna nan, na faɗa muku, 'yan tsiraru ne, wallahi tsiraru ne a cikin in an kwatanta yawan al'umma ta Najeriya, amma su suke jujjuya abubuwa yadda suka ga dama. Kuma itidraji ne Allah ya musu, ba dan sun gagari Allah ba, lokaci ne kawai Allah ba su aro, aron lokaci ne Allah ya ba su, amma lokaci zai kure kuma lokacin zai kare. Ya ƴan uwa, inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. Lalle Allah baya zaluntar mutane ko milkar zarratin, sane dai mutane su suke zaluntar kawunansu. Wama hadhihi al-mihn wash-shada'id allati ibtalla biha an-nasu, wani irin waɗanne irin wato jarrabobi ne ya jama'a masu tsanani ake cikinsu.
Wani irin jarrabobi ne da tsanance-tsanance allati ibtalla biha nas, wacce aka jarabci mutane da ita a duniyar yau? Kal jadab wal jifaf wa nudubul miyahi min al ardi wa qillati al amtar wa ta'assur al asbab al ma'isha fi kasirin min al aqtari wa ghila'i al athar wal amrad al musta'siya allati lam takun fi aslafina wa ma mawt al akhyar wa biqa'u al ashrar والإنذال وما هذه الحروب الطاهنة ومصائب الحالة الراهنة والفتنة التي تموج كموج البحر كموج الماء في البحر. Ya ‘yan uwa, waɗanne irin fitintinu ne da bala'o'i da al'umma suke cikinsu a yau, wadda aka jarabci mutane da ita, kamar fari, kamar bushewar ƙasa, kamar kwararar ruwa, abinda ake ce ma ambaliya, kamar karamcin ruwan kansu, da wahala da wato ta'azzarar dalilai na rayuwa. Rayuwa ta yi tsada, ta yi wahala, mutane da ƙyar da ƙyar suke rayuwa, da ƙyar da ƙyar suke iya ci da kansu. Yau har an bar maganan wai mutane sun daina tunanin ajewa, yau sai dai abin da za a ci ake tunani. Maganan ajewa ma bata taso ba. Mutum nawa ne ke ajewa? Tunanin ma me za a ci shi ake yi a yanzu. Wahalar rayuwa ta yi, wato ta yi tsanani a wannan hali da muke ciki. Kowa ta kai ta kai. Wanda kake tunanin bari in je in garzaya wajen wane, kana kallonsa da yan rigarsa kamar in ka je za ka warke, in ka je ka same shi ma cikin damuwa he da taka. Yau bari ganin mutum wai cikin mota ko cikin mi, shi ya san kawai halin da yake ciki. Motar ɗaya ce, bai da komi. Ga anan cikin wahalhalu iri-iri, ta'assur asbabul ma'isha fi kasirin min al-aqdar, kuma mafi yawa daga cikin yankunan mu, mafi yawa, wa gila'ul ashar, da tsadar farashi, farashi duk ya tashi. Yau mutane sun waye gari kowa yadda ya ga dama haka yake sai da kayansa, yadda ya ga dama. In ka sai abu yanzu ajiye kan kaza, ba lalle ba ne yau ka zo ka same shi haka, wallahi sai ka tarar shi ya kara, kuma ba yadda ka iya. Kullun anguwan ne da kake gani kullun abubuwan karuwa suke yi. In ka sai abu naira 20 a yanzu ko a yau, gobe in aka wayi gari in ka zo sai ka same shi ya kuma wato 25. Haka ake ta rayuwar, ba a san inda aka dosa ba, ba a san ina za ana ba. Kowa take take ta ishe shi, wahalhalu kawai ake ci ga anan, kuma an rasa yadda za a yi. Abubuwa duk sun bi sun kwaɓe. Gwamnati ta yi ko oho da kasuwanci, abin ya zama kawai igiyar ruwa. Da can 'yan kwanakin baya sai watan Ramadana ya zo abubuwa su daga, in sun daga ba su dawowa. Na kiyaye wannan sama da shekara 10 suka wuce baya. Duk Ramadana in ya zo duk abin da ya daga bai dawowa. Ta yanzu ba Ramadan ba, yanzu kusan kullum abin karuwa suke yi, kullum farashi karuwa yake yi. Rayuwa ta zama wato ta zama wahala, ta yi karanci, mutane cikin wahalhalu suke, amma ba a wage Allah ba. Wal amradul masasiya, da kwankwadar cirutoci iri-iri. Kullun shan magani ake, cirutocin sun ki warkewa. Wata cuta ma ka ji sunanta baka taba jin sunanta ma ba, ta an ce kuma ta bullo. Ga sunan abubuwa bala'i iri-iri, cuta iri-iri. Ka tai asibiti ka ga abubuwa iri-iri. Al amradul masasiya allati lam takun fi aslafina, wadda can a wa'anda magabatan mu suka wuce ba su da wa'annan cirutocin, babu. A ce maka alsa, a ce maka hawan jini, a ce maka ciwon siga, a ce maka wane ne, ciwon anta, ciwon huhu, ciwon zuciya, ciwon wane ne, ga sunan illa man rahimallah. Lam takun fi aslafin, wa'inda suka wuce ma ba su san su ba. Mu ga mu cikin bala'o'i, ga magunguna sun yawa, ga cuta ta yawa, kuma maganin yaƙi warkar da cutar. Shan magani ake kullum, sai ka haɗe magani wai dan ka rayu. Wa ma mautul akhyar wa biqa'ul ashrar, ga mutuwar mutanen kirki, ga wanzo mutanen banza. Sai ka ji mutanen kirki suna ta mutuwa, ga 'yan iska shedanu an gaji musu mutu ba, sun ki su mutu. Matsiyata wallahi malam sun addabi al'umma, sun addabi ƙasa, sun riƙe ma ƙasa mara, sun hana ta shakat. Ga su kamar su mutu sun ƙi su mutu. Ga mutanen kirki suna ta mutuwa.
Duk wannan bala'o'i ne muke gani a wannan rayuwa ta duniyar yau. Mautul ahyar wa biqa'ul ashrar wal inzal, da girgije-girgijen ƙasashe, kawai ƙasa ta yi ta zaizaya. Wa ma hadhihi al-hurub at-ta'ina, ka dubi wannan yaƙe-yaƙe na bala'i da ake fama da su, faɗan ƙabilanci, faɗan ta'addanci, kashe-kashe yayi yawa, mutane sun ɗau makami ko ba abin da suke illa zubar da jini ne. Al-hurub at-tahina wa masa'ibul hala, da musibu na yanayi ga sunan iri-iri da muke cikin su, kullun cikin wahalhalu, cikin bala'i ake. Wal fitnatu allati tamutu kamawdil bahri, da fitintunu da suke wato suke kumfa, suke ainihin yunkuri, suke motsi kamar yadda ko wato kumfa yake wato yake toroko a cikin kogi na ruwa, kamar yadda ruwa sun ɗauko yayi suna kumfa, suna toroko, suna sama suna ƙasa, haka musibu muke cikin su iri-iri. Yau ka ji wannan, gobe ka ji wannan, jibi ka ji wannan. Wal afatu allati fiha fi hadha ad-dahr, da musibu iri-iri a cikin wannan zamani. Wal masa'ib wal kawaris, da musibu da hadarori iri-iri. Ka ji mota ta cika mutane mutum 40 sun je duk an yi kwandam gaba ɗaya, an mutu gaba ɗaya, an yi hadari an mutu. Ka ji jirgin ruwa ya kife, jirgin sama ya faɗo ko ya kama da wuta. Nan ka ji an waccan anguwar an yi karo, nan in ka je wannan titi an yi hadari, wani ya kare, to wani sun jakkata. Alkawarithat, hadarori masu yawa ga sunan muna cikin su. Illa man rahimallah. Allati ammat wa tammat, wadda ta game duniyar mu, ta shafe komai da komai. Musibu ne ga sunan iri-iri, ko ina ta tattara. Asaran min asaril ghaflatin anillahi subhanahu wata'ala. Wannan duk alama ce, gurbi ne, alama ce, lam'a ce daga cikin lam'o'in barin Allah, alama ce daga cikin mutane sun raukana ga barin Allah. Wattamada fi ma'asiyatihi, sun doge cikin sabon Allah. Kowa inda yake nan yake, ba wanda ya canza. Karuwanci ba a daina ba, liwaɗi ba a daina ba, sata ba a daina ba, cin amana ba a daina ba, zalunci ba a daina ba, zubar da jini ba a daina ba, tauye mudu a sikeli a kasuwa ba a daina ba, mugunta a kasuwanci algusu ba a daina ba, riba ba a daina ba, uwa uba kowa ƙoƙari yake shi kuɗi ko ta wace hanya. Duk bala'o'in nan babu wanda aka daina. Ta yaya za a samu salama ya jama'a? Ta yaya za a samu wannan, za a samu salama ya jama'a? Wattamada fi ma'asiyatihi wal akhlaqul fasida, ga ɗabi'u sun lalace, gurbatattun ɗabi'u, kowa ka kulla da shi ƙoƙari yake cuce kai ci amanarka. Wal i'radu an kutubillahi almunazzalati ala rusuli, da kau da kai da bijirewa akan littafan da Allah ya sako manzanninsa, an bijire. Wa fi muqaddamatiha kitabuhu almuhaimin alaiha alquran alkarim. In kai magana kan wato a cikin littafan da Allah ya saukar, gabato da Qur'ani, gabato da littafin da yake shaida a kansu shine alqur'ani mai girma, mutane sun bijire masa. Wal insirafi an ta'atihi, an juye daga barin yi wa Allah biyayya da da'a. Innal bala'a ya ikhwatul iman, lalle bala'i ya ku yan uwa na imani, idza nazala bi sahati qaumin, wallahi in bala'i ya sauka a farfajiyar fili na mutane kamar Najeriya, amma salihu wal fasid, bala'in sai ya hada mutunan kirki da mutunan banza. Duk yanzu muhalar da muke cikinta, da wayanda suka janyo dalilin bala'in da wayanda wasu janyo ba, duk kasuwa ɗaya muke ce, kowa bala'in ya shafe shi. Ka tafi kasuwa ka gani. Amma salihu wal fasid wa talih, da mutunan banza da mutunan kirki, duk bala'i ya sauka, iza nazala al bala bi sahati qaumin, in bala'i ya sauka a farfajiyar fili na mutane kamar Najeriya, kamar al'ummar Najeriya, amma sali wal fasil, wallahi bala'in sai ya hada mutunan kirki da mutunan banza, kowa sai ya ji a jikinsa. Amma ana wa'azi ya ce to don a ƙyale su mana, to me na wannan wa'azin, a hita mutun su mana, ai Allah ya san da su, kai baka sani bala'in kai ma sai ya shafe ka ko da baka yi ba, baka sani ba. Ta yaya za a ƙyale, ta yaya za a yi shiru a ki faɗin gaskiya?
Don me za a yi shiru? Don bala'in ya zo ya sauka ga kowa? Ai ba zai yi ba. Wannan ya tabbata a cikin hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce idza zahratil ma'asi, in sabo ya bayyana fili, fi ummatin, a cikin al'umma, al'umma manzon Allah, ammahumullahu bi azabin min indihi, Allah zai hada al'umma gaba ɗaya da azaba daga wajen shi. Ita ce muke dandanawa a yanzu, ita ce muke gani da idonmu. Faqila lahu, sai aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma fihim yawma idhin unasun salihun? Maganan nan da kake ya ma'aikin Allah, shin a wannan lokacin da kake magana ɗin nan, a lokacin ba mutanen kirki cikin su ne? Kowa ya lalace ne? Qala bala. Manzo Allah ya ce a'a, ya ce haka ne, akwai mutanen kirki cikin su. Yusibuhum ma asaban nas, su mutanen kirkin nan da kuke magana, su ma abin da ya sa mutanen banzan zai same su, in ji manzon Allah. Yace sannan sun mai siruna ila maghfiratin min Allah wa Ridwan. Bambancin su mutanen banza, su mutanen kirki in bala'i ya zo ya kai su, to za su koma ne zuwa ga gafara Allah da yadda Allah. Dama ba su suke barna ba, amma barnan masu barna ta janyo musu bala'i da fitintunu, sai abin ya shafe su har suka halaka ko suka takata. To in sun koma ga Allah, suna komawa ne da gafara Allah da rahama Allah, dan an cuce su. Amma ina tabbatar muku ya uwa, wannan bala'in da ake fama da shi, duk kirkin ka sai ya shafe ka, duk imanin ka sai ka shiga cikin wannan bala'in. Ga mu a ciki, wasu ‘yan kaɗan suka jawo shi. Allah ya sawaka. Ku ji tsoron Allah ya ku ‘yan uwa masu imani. Wankizu safinatu min al-gharq, wannan jirganya da take neman ta kife ta nutse ruwa, don Allah ku yi ƙoƙari ku ceto ta. Ina nufin wannan jirganya al'umma gaba ɗaya da take neman ta kife ta nutse a ruwa, ku yi ƙoƙari ku ceto wannan jirganya. Ma'ana a komo ga Allah, a ceto al'umma daga halakar da ake cikinta, a ceto al'ummar nan. Jirgin fa yana dab da nutsewa, yana kusa da nutsewa. Jirgin ya kama wato hanyarsa ta nutsewa. Don haka a yi ƙoƙari a ceto al'ummar nan. A dawo ya ‘yan uwa, a dawo a ceto jirganya. Bil hazar anil gafalati anillahi, ku yi taka tsantsan da raukana ga Allah. Kada ku raukana ga Allah, ku yi taka tsantsan haka. Wa an suluki sabilil hidaya, sannan ku bi tafarkin shari'a. Wa tariqus sa'adati war rashad, ku bi tafarkin sa'ada da tsira da shari'a. Fi kulli ma yurdillah, a cikin dukkan abin da Allah yake yarda da shi. Mu dawo. Wa alamu, ku sani ya ƴan uwa masu imani, bi ta'atillahi waqtadu bi awliyaihi, ku yi koyi da mutanen kirki, waliyan Allah da yawa Allah biyayya. Fa fi zalika najatu was sa'ada, koyi da mutanen kirki akwai tsira, akwai rabauta fi duniya wal akhirah, a duniyar mu da lahirar mu. Muna neman tsarin Allah subhanahu wataala daga sharrin shedan. Allah yana cewa da annabin tsira sallallahu alaihi wasallam dai makarantawa a gare mu, wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. An Allah ya ce da annabi, ka yi haƙuri, ka luzumci haƙuri ga kanka kuma tare da waɗanda suke roƙon ubangijinsu dare da safiya, safiya da yammaci, yuriduna wajhahu, waɗanda suke nufin Allah. Allah ya ce annabi yayi haƙuri wa kansa tare da waɗannan. Allah ka sa mu cikin su. Wala ta'adu aynaka anhum turidu zinatal hayatad dunya, kada ka karkatar da idanunka kana nufin adon duniya da aka baiwa waɗanda mutanen banza. Dan abin da ke halakar da mutane kenan. Wani ya hau mota, ni ma wallahi sai na hau. Wani ya kyankere gida na biliyan kaza, duk yadda zai nima sai na irin wannan gidan. Wani ya mallaki kaza da kaza, ni ma wallahi sai na mallaka. Dan haka duk hanyar da za a bi sai an bi. Tuntuni Allah ya tsawatar wa annabi ya ce abin da aka baiwa arna ko mutanen banza na duniya, kada idan kai karkata zuwa gare shi. Ku duba yadda malamai suka lalace. Malamai ya zama dan asharin makwadaici, ya zama maciyin amana. Yau malamai mafi yawansu da 'yan siyasa duk uwarsu guda, ba su da wani bambanci, duk sun zama 'yan asharalle.
Cin amana da zalunci da wuce iyaka da babakere da yaudara, ko an shige ta, an shige ta gaba ɗaya. Ina al'umma za su je? Dole sai an yi da kai. To ai ba da kai mana sai mi nan wani yazo yana gaya mana wata maganan banza, yana gaya ma Malam Idris, yana cewa wai ai mu abin da yasa ni da shi ba za mu samu, ba za mu hau mota ba don mun ki biyayya ga kaza da kaza, mun ki biyayya ga ƙungiya, mun ki biyayya ga yan siyasa. To a bari su hau jirgin sama, a bari mu tafi kasa. Ko ba shi kenan ba? Kai kawai damuwarka kenan. Sai mutum ya bi mugun hanya zai rayu. Duk ku bi ku lalace, ku birkice. Duk mutuncin addini ya zama suna, ya zama kawai ci da addini da menene ban da shi ba wani abu. Haka za mu rayu. To yaushe al'umma za su gyaru? Ai na faɗa mana, idan shugabanni da malamai suka lalace, wallahi al'umma ta gama lalacewa har abada. Allah ya kiyaye. Lokaci na? To, za mu takaita haka, akwai zafi, akwai rana a waje, kuma ba yadda za a yi masallaci ya iya ɗaukan mutanen da ke zuwa wannan masallaci, da haka mun dakata a nan. Menene na? Yawa, tsokaci kawai da za mu iya yi a yau shine kira ne da gargaɗi ga malaman makaranta na gwamnati. Idan na ce malaman makaranta, waɗanda suke koyarwa, ma'ana hidimastoci da mataimakansu da ma dukkan dai wanda yake koyarwa. Faɗakawar da muke muku ita ce halin da mutane suke ciki, ku tausaya ma 'ya'yan talakawa. Wallahi jiya ba yau bace, kuma kun sani yau ba kowa yake da kuɗi a hannu ba, amma sai jarabawa ta zo kawai sai ku kori 'ya'yan talakawa su koma wai su biya kuɗin PTF ba. What do mean? Kawai sai ku kore su kwana jarabawa. 'Ya'yan 'yan uwanku ne fa. Wallahi wasu yaran kan tsintsiya, tsintsiyar banzagga, wanda ku kun san tsintsiyar nan ba mu dinnan mun yi makaranta, mun san menene tsintsiya, don ko a lokacin da muke makaranta duk wanda yake da tsintsiya taka taka ce ta kanka. Wannan magana ina gaya maka sama shekara 40 da suka wuce. Tsintsiya mutum ta ce kai kake shara da abinka, in ka gama ka je ka aje, gobe in ka zo ka ɗauka kai shara. Don Allah yanzu haka kuke yi? Ba sayarwa kuke yi ba? Ko ba ma gani ne? Tun ana an sa tsintsiya ɗaya, wai yanzu an sa doka sai yaro ya ka tsintsiya biyu. Ina za ku kai su? Duk makarantar nan tsintsiya nawa za a share ta da shi? Sai a tattara tsintsiyar na akan tsintsiya, yaro ya kawo ɗaya bai kawo ɗaya ba, a kore shi, a hana mai jarabawa. Ku ji tsoron Allah ku daina. Wallahi je ba yau bace, ko kun san cewa ba kuɗi hannun mutane. Yanzu wasu na an haranta ma 'ya'yansu abin nan jarabawa ta wannan lokaci, duk an kora su zuwa gida. Wani koyan ka haiza kai baban shi bai da shi. Dan me ba za ku yi haƙuri ba? Duk mu muke cutar kanmu da kanmu. Duk yadda kan matsa wani wallahi bai da shi, ba yadda za a yi shi baka. Ana ba da babu? In ana ba da babu, kai ka ba kanka. To kiran da nake muku, ku ji tsoron Allah. Ban ɗebe kowace makaranta ba, duk makarantar na halin su guda, don ahadul batil ɗabi'atuhum wahida. Mabannata duk ɗabi'ar su iri ɗaya ce, na jiya da na yau. Akan abin da ko a ka'ida makaranta ba wajibi ba ne, bai zama dole ba, amma kun mai da shi dole. Yanzu kuɗin PTF tun yana 200 ya koma 500 yanzu. Wanda yake da yaro guda 10, 500 biyar sau 10, don Allah nawa kenan? Ba 5,000 ba? Da ƙyar yake ci da ƙyar ya za a yi da su? Kaga ƙarshen ta ba makaranta kuɗin ba da dama ɗan talaka baya iya yi, hatta ta gwamnatin sai an waye gari a Najeriya ɗan talaka ba zai iya yi ba. Wallahi inda aka dosa kenan. Shi yasa Najeriya kullum gane jiya da yau. Akan waɗannan ƙananan abubuwa an kori mutum, an hana shi, an hana shi jarabawa. Yaushe zai ci jarabawa? Bai rubuta ba, ya zai ci? PTF, abin nan, tsintsiya, wani wurin ma hadda menene ma, wai sabulu da omo. To a kai mawa in ban da iya shege.
Dan me ba za mu ji tsoron Allah? Duk mu ne fa talakan fa. Sannan muna zagin sama, ga ƙasa ta lalace. Wannan bala'i har ina? Allah ya sawaka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. A kafin in sauka, ayan uwa, muna addu'a ga wasu bayan Allah. Wa ma alimna wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Wallahi akwai wasu mutane guda uku waɗanda ba wai na ce su kaɗai ba ne, amma su ne fitattu sanannu a wajen mu waɗanda alherin sai bayyana ga al'umma gaba ɗaya. Akwai Alhaji binnan Alhaji Sa'idu Akida, akwai Jafar mai kamfani, akwai Alhaji Aminu da sauransu ne, waɗanda ba wai ina magana taimakon su na azumi ba, tun kafin azumi suna taimaka bayan Allah, suna ciyarwa. Wa'annan bayan Allah da su da ire-iren su, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, ya Allah muna addu'a zuwa gare su, Allah ka wa dukiyar su albarka, kuma Allah ka tsare musu ita, ka ciyar da ita gaba, ka wa zuriyar su albarka, Allah ka ba su kariya daga dukiyar su, daga sukan su gaba ɗaya. Duk wani mai niyya kuma cikin wato wanda ya biyo baya, shi ma Allah ya sa ya ciki. Ba mun takaita addu'a gare su ba ne, mun faɗa ne dan yadda in mutum ya yi mugunta a zo a faɗa, kuma ya alheri ai dole a faɗa. Wannan shine adalci. Allah ya yi musu albarka gaba ɗaya, ya taimake mu gaba ɗaya. Umu ila Allah wa ila salati yarhamukumullah. Na'am. Akwai taimakon masallaci da aka manta ba a faɗa ba, kamar da muka sha faɗa, akwai